Tashar Kundin Shahara.
La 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 la.
Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta mayarwa da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum martani akan lafazin da ya yi cewa akwai Kiristoci a cikin ƙungiyar Boko Haram.
Burina waya.
Sai dai kamar yadda Hausawa ke faɗa cewa mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo, wato dai gwamnan na Borno zai fi kowa sanin ƙungiyar ta Boko Haram, kasancewar a cikin jihar da yake jagoranta suke.
Miki har yau bai ƙare ba.
Wannan furci da gwamna Babagana Zulum ya yi na cewa akwai Kiristoci a cikin ƙungiyar Boko Haram ya haddasa zazzafan martani daga wasu Kiristoci a Najeriya.
Kin shiga zuciya da jinina na.
Gwamnan na jihar Borno ya yi kirarin cewa tabbas akwai Kiristoci daga cikin membobin ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram. Sai dai mutane da dama sun yi watsi da ikirarin gwamnan, sannan suka buƙaci ya gabatar da hujja akan ikirarinsa.
Ka biya ni.
Da iyayenmu sun haɗa aure.
Haka zalika ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN ita ma ta yi watsi da ikirarin gwamnan na jihar Borno.
Ban kai sanda nake maka har yau bai ƙare.
Babban sakataren ƙungiyar CAN Joseph Daramola ya faɗa wa jaridar Punch a wata hira a ranar Litinin 18 ga watan Janairu cewa Kiristoci ba za su taɓa kasancewa cikin 'yan ta'addan ba, saboda ƙungiyar na danganta kanta ne da addinin Islama a koda yaushe.
Haɗuwar mu ta zama alkhairi.
Daramola ya gargaɗi gwamnan da ya daina zargin, inda ya ƙara da cewa ƙungiyar ta nuna aƙidarta a bidiyo da dama, wanda kuma suke nuna cewa musulmai ne.
Rana in mun yi aure.
Ba shakka lallai na dace.
Ubangiji ya yi umarnin cewa kada wanda ya kisa, kuma kai ma kada ka yi kisa, imma a gaba da gaba ko kuma a wani siga. Kiristocin da suke Kiristoci na haƙiƙa ba za su taɓa aikata haka ba. Idan Zulum na da hujjojinsa, to ya fito da su. Cewar Daramola. Kafin ƙungiyar CAN ta yi martani akan ikirarin Zulum, 'yan Najeriya da dama sun yi watsi da furucin gwamnan. Wani jiga-jigin ƙungiyar Kiristocin Kingsley Ekwa ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa, wato Zulum ya ga membobin ƙungiyar Boko Haram sannan ya tattauna da su don gano cewa akwai Kiristoci da baƙin haure a cikin ƙungiyar Boko Haram. Dole yana da nasaba da Boko Haram. Mutanen da ke yi wa ƙungiyar Islama yaƙi Kiristoci ne. Shin wannan ba abin dariya ba ne?
So kin zaɓe ni mu zauna da juna.
Tsohon hadimin shugaban ƙasa kuma fasto Reno Omokri shi ma ya rubuta cewa ya zama dole gwamna Zulum ya bayyana hujjar cewa Kiristoci 'yan Boko Haram ne. Dole Zulum ya gabatar da hujja ko kuma ya bada haƙuri.
A tafi nake cikin sassarfa gurin ka na.
Nekka Smith shi ma ya rubuta cewa idan Farfesa Zulum yana da bayanai akan addini da ƙabilar 'yan ƙungiyar Boko Haram, to don Allah hukumar DSS ta gayyace shi don yi masa tambayoyi domin ya yi magana ƙarara kan ikirarinsa.
Domin na toshe dukkan barna.
A baya mun ji cewa gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum ya yi kira ga 'yan Najeriya da su daina ganin fitinar da ke faruwa a jihohin Arewa maso gabashin jihohin Borno, Yobe da Adamawa a matsayin matsalar Arewa. Ƙalubale ne da ya shafi kowa da kowa. Zulum ya bayyana haka ne a wajen taron ƙara juna sani na shekara ta 17 na Gani Fawehinmi, wanda ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen Ikeja ta shirya ranar Juma'a. A cewarsa, mambobin ƙungiyar Boko Haram sun haɗa da fararen fata, 'yan Asiya, 'yan Afirka, Musulmai da Kiristoci. Sahara Reporters ta rawaito.
Da kai da gaske ba da kai.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.